Kurman allo. Yau a rayuwa na yi nadama rashin sani. Gashi cin amana ya jefa ni yanayin kokawa. Yau a rayuwa an yi nadama rashin sani. Gashi cin amana ya jefa su yanayin kokawa. Da sannu sannu dai haƙuri ke kai mutum take. Mai hanzari yakan yin ci ɗaya kumburin ciki. A yau bakin ciki ya maye gurbin farin ciki. Sanadi na cin amana yau matsala daki daki. Mun tsinci kai ciki mafita da wuya a yau muna kokawa.
Hakin zamantakewar aure ni na ƙetare, mu je garan na ci wa amana yau tsakar dare. A gare ka na biɗar afuwa dan na yi kuskure, sai ka aminta ka yafin sannan na ƙetare. Ka taimaka mini dan mafita na gare ka kai dubawa.
Mata garin kilo rufe kanki ki kai wa yaudara. Na baki duk hakin ki ciyarwa har da sitira. Zaman mu ne da ke ba cutarwa da hantara. Ashe a zuciyar ki na faɗi a ƙas kike jira. Kiyo farin ciki yau gashi ina da rai kiyo dubawa.
Ni ma ina biɗar kai min afuwa ina bara, dan ka aminta ka yarda da ni mi yi shawara. Shaiɗan ya ribatan a dare ɗaya sai na tunzura. Na bar batun amana na yi ƙulli na yaudara. Zaton farin ciki ya zama baƙin ciki ina kokawa, da kamin yafewa.
Duka muƙaddiri an san daga Rabbana yake. Abin da kun kayo kun gamsu da kuskure kuka yi. Zan kau da kai a yau in neman afuwa kuke. Batun na sake ba ku amana kuskure yake. Sai dai zaman take wata mata ‘yan uwa da bayan kewa.
Wannan yasa har na wuce wa'adin da na ɗaukar muku ban dawo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wa iyazu billah. Allah shi kyauta. Allah shi kyauta. Allah shi kyauta.
Domin babu wanda yake da labari. Domin wayoyina an riga an kwashe su, ba a bani da su ba. Haka abubuwa suka yi ta faruwa har sai da Allah ya kawo ƙarshen wannan lamarin. Sannan aka sami ina nake, aka ji labarin da ke faruwa.
Wannan gaskiya ne.
Shin wai ni ina mutane za su kai son zuciya ne? Ina za su kai son zuciya ne? Irin wannan al'amari.
Ai mata suna suka tara. Ai wasu matan idan suka gaura maka wani abu, kare ma ba zai ci ba saboda warin abu. Al'amarin kawai sai dai addu'a.
Gaskiya ne.
Sannu abin daban tausayi. To alhamdulillah. Dan ni yanzu alhamdulillah zan ce. Ina gode wa Allah da Ubangiji ya sanya ban yanke hukuncin da zan zo in yi nadama ba a gaba, abin ya dame mu. To wannan lallai wajibi ne mu yi godiya ga Allah.
Ai shi yasa dama shi hukunci a cikin fushi ba shi da kyau.
To, yanzu wannan al'amari ni abin da zan ce, gara abin nan a yi shi kai tsaye ga baki ɗayansa, tunda Allah Ubangiji ya sanya ka dawo, to dama abin dai an ce dai rabo ne, idan aka yi sa'a sai a tsinci sa'a ɗumame. Maganan nan gara a yi ta gaba ɗaya, in Allah ya kai mu rana ita yau tunda ka dawo, a ɗaura muku aure mana.
Alhamdulillah. Ai ina ganin babu wata damuwa ne.
Yayi ko?
Yayi in Allah ya.
Masha Allah.
Kawai a yi ta ta ƙare haihuwa da hanji.
To yanzu mun gode Allah. Abin da ya faru Allah ya mayar kafara, kaji? Shi dama kowane almuminu mujarrabu. Kowane mumini sai Allah ya jarrabe shi. To mun gode ma Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni muna nan wurin ban samu zuwa masallacin ba.
To alhamdulillah Maryam. Ba sai na tsaya na yi ta miki wasu bayanai ba ko kuma in ce zan tsaya in miki wasu daki-daki. Dan na tabbata ba bai miki. Tunda har aka amince muka fito da ke, na tabbata kina da labarin komai dan na yi musu bayani. Rayuwa mutum kan samu kansa a situation ɗin da bai sani ba. Ni ma na samu kaina a wannan situation ɗin ba da shirina ba. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri, ba da son raina ni ma haka ya faru ba. Ba ni da niyyar in yaudare ki, ba ni da niyyar in cuce ki. Domin duk mutumin da aka sa ranar aure haka ya faru, ba abin da ba zai zo ransa ba.
Ni ba wani haƙuri da zaka bani ni yanzu. Na gode ma Allah da ya dawo min da farin ciki na.
Lallai kin tabbata mai son kai ce ke, wato farin cikin ke kaɗai ko?
To na ji. Na gode ma Allah da ya dawo mana da farin cikin mu.
Ai yawwa, farin cikin mu. To alhamdulillah, yanzu kin tabbatar mun I'm the luckiest person on earth. Domin mace tana daga cikin jin daɗin rayuwa idan ka samu macen da za ka zauna lafiya da ita. To tun yanzu kin tabbatar mun da cewa ke insha Allahu za mu samu kyakkyawar fahimta da zaman lafiya idan muka yi auren mu. Kamar yadda Baba ya bayani, auren nan insha Allah ba zai wuce satin nan ba. Ba gudu ba ja da baya. Ina son ki lissafa min duk abin da kike so, amma fa kamar yadda na taɓa faɗa, ban da ƙarya. Ki gaya min abin da kike so, zan baki kuɗi sai ki je ki abubuwan da za ki.
To bari ka ji. Ba abin da nake buƙata. Duk yanda ka shirya bikin nan Ubangijin Allah ya tabbatar mana da shi. Dan ni burina yanzu in ganna a ɗaki a matsayina na matarka, duk wani maganan me nake so, me zaka bani, ka ajiye shi, duk abin da ka shirya kake da shi mun gode, Allah ya sa musu albarka.
Masha Allah. To alhamdulillah, Allah tabbatar mana da alheri. Amma na san kin shiga garari domin ni na san halin da na shiga, ke ma kuma na sani saboda za ki ta tunani iri-iri a ranki, amma ki haƙuri, ki ƙara haƙuri kan haƙuri kan abin da ya faru. Allah tabbatar mana da alheri kawai shine abin da zan iya cewa.
That's the final issue.
Of course, Maryam.
Allah ya tabbatar mana.
Allahumma amin.
Nufi matar aure na ki zama bajira. Nai gaman katar na yi wata tsintuwa da ta wuce da ham. Zan yi tambaya in yi cigiya ko in ɗauka kurum. Ke nake nufi kina da martaba cikin 'yan adam. Ni na sani kin gane bayani na ko babu warwara.
Bayan duhu na hango haske na yi nasara. Kai ake jira gidan muka kai bai ko a tsaye da magana. Zan yi farin ciki in an mun zaɓi na rana a samana. Zana bar maka amanar raina daure ka adana. Zana dangana zaman mu yayo karko na ɗaura ɗan mara. Bayan duhu na hango haske na yi nasara.
San kini nake da zuciya ɗaya ba ya sirrika. Inda duk nake tunani mai zurfi nake akan haka. Na fi so kawai a shafa fatiya burin mai ya cika. Sanki ne ya zama kullum idanuna zan so ki ankara.
Bayan duhu na hango haske na yi nasara. Jani ba gudu a sannan ina bunka zan rama ne. Mai kwarmin ido da sauri yake kuka ne kar ka yada ni. Tun da ka sani a raina akwai rauni daure kai magani. Ringa sanar da ni laifi in na yi matokar ka tattara. Bayan duhu na hango haske na yi nasara.
Zan tsaya miki gurin da akwai rana zan zama mai inuwa. Na ya alƙawar ba za ki kuka ba da ni da rantsuwa. Na yi farin ciki samun ki da na yi gona kin zama magarakuwa. Sai dai tuntuɓe harshe da haƙori makan yoki hattara.
Bayan duhu na hango haske na yi nasara.
Ki nake nufi matar aure na ki zama bajira.
Bayan duhu na hango haske na yi nasara.
Lalle ka ga masifa.
Wato idan har na tuna abin da Samira ta yi, har ƙwalla nake yi. Daidai da lokaci ɗaya ban taɓa tunanin Samira za ta aikata abin da ta aikata ba.
Inna lillahi. Ko da ke labarin irin wannan halayen da mata suke yi wa maza, ina ganin sai dai mun ba wasu, saboda ni kaina babu irin abin da ban gani ba. Idan ka biya ta wannan maganganun mako, wallahi ko aure zaka iya cewa ba za ka yi ba.
Gaskiya ne, domin zamanmu da ita sai a hankali. Amma kuma maganar da aka ce mata suna suka tara, tabbas ya tabbata. Domin a halin yanzu, Maryam tana ƙoƙarin ta wanke min zuciyata har na manta abin da Samira ta yi. A gaskiya Maryam ita 'yar halak ce. Kai ma kuma ina so ka yi haƙuri. Ka nemi wata 'yar masu mutuncin ka aura. Ba dole ne halinta ya zo daidai da nan Muniru ba. Duk da dai an ce mata, kamar da kace kai ma sai haƙuri. Abin da ya kamata kai kenan.
Haka ne, ka ce wani abu. Allah ya samu dace.
Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Allah ya mana jagora.
Na shiga damuwa, na shiga ɗimuwa, na shiga damuwa. Me ke faruwa da ni? Su ne damuwar ko ni. Ni tsoron Allah ya sa ban ni da damuwa koda koda a rai. Matsalata matata, matsalata sirkata, kurman Allah. Kar da ki tauye mini haƙƙina ne, kar da ki sada